Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 210. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai, mummunar zanga-zanga wacce ta ɓarke a cikin wato birane na Isra'ila bayan yajin aiki da hukumar ƙwadago ta ƙasar ta shelanta saboda matsin lamba ga Benjamin Netanyahu don a yi musayar fursunoni bayan wato bayyanar gawawwakin wasu fursunonin yaƙi mutum shida waɗanda sojojin Isra'ila suka ce sun gano a Gaza. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine bidiyon saƙo wanda Hamas suka saki ba da jimawa ba na wasu daga cikin fursunonin yaƙi waɗanda suke faɗin biranensu da sunayensu tare da kira da a gaggauta kuɓutar da su tun gabanin su halaka. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna a kai shine nasarorin da sojojin wato dakarun Falasɗinawa suka samu a wannan yaƙi, kama daga kan harin Farkomiya wanda hari ne da ya tasiri sosai ya ɗauki hankalin Isra'ila, hari ne da wani wato jarumi na dakarun Falasɗinawa ya kai farmaki akan 'yan sandan Isra'ila akan motar 'yan sanda a cikin Isra'ila kuma. Duka waɗannan da ma wasu nasarorin za mu gabatar muku a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. Samun gawawwakin wasu daga cikin fursunonin yaƙi guda shida a wani ramin gidan ƙasa wanda Falasɗinawa suka bari ya janyo cece-kuce a faɗin Isra'ila. Kamar da sojojin Isra'ila suka ce sun ƙwato wasu gawawwaki, na'am sun ɗebo su dai, saboda gurin da suka kai farmaki suka ɗebo waɗannan gawawwaki a zahiri gurin da Falasɗinawa suka bari kasancewar ramin gidan ƙasan su kala biyu ne ko ma uku. Kala na farko ramin gidan ƙasa wanda suke gudanar da rayuwa a ciki. Na biyu ramin gidan ƙasa na gangan kamar abin da wato ƙirƙirar shi aka yi ba na gaske ba ne ba. Za a gan shi ramin gidan ƙasa ne amma ba haƙiƙanin inda suke rayuwa ba ne. Sun gina shi ne domin wato kamar yin takaɓarma ga sojojin Isra'ila inda za su samu damar yi musu kwanton ɓauna su halaka su. Sai kuma ramin gidan ƙasa na uku wanda suka gina shi musamman don gudanar da wani gagarumin aikin soja akan sojojin Isra'ila, musamman harin da suka yi a ranar 7 ga watan Oktoba wanda ake ganin sun ƙirƙire shi ne musamman don kaiwa ga inda suka kai a cikin Isra'ila suka yi farmaki. To irin waɗannan gurare suna iya zuwa su riski makamai da suka bari, wani lokacin abin ma da suke gani ya tashi daga aiki su a wajensu amfaninsa ya ƙare, haka zalika gawawwaki na fursunoni. To ta yiwu waɗannan gurare a nan ne suka sami waɗannan gawawwaki a yankin birnin Rafah. Sojojin Isra'ila sun isa da gawawwakin tare da sunayensu zuwa cikin Isra'ila. Wannan labari bai wa al'ummar Isra'ila daɗi ba, inda aka shirya wata gagarumar zanga-zanga wacce hukumar ƙwadago ta ƙasar da kuma Yair Lapid, tsohon firaminista na Isra'ila, shahararren ɗan siyasa na jam'iyyar adawa, da kuma iyayen fursunoni suka shirya wannan zanga-zanga, inda aka fito wata irin zanga-zanga da ba a taɓa ganin irin ta ba. Aka yi wani gagarumin gangami a cikin mafi yawan birane na Isra'ila. 'Yan zanga-zangar sun toshe kusan kowace hanya, amma hanyar da suka fi bawa matsala ita ce babbar hanyar Tel Aviv, inda suka toshe ta tare da yin ƙone-ƙone gami da hawa kan motoci da ɗaga kwalaye, suna kira da a yi musayar fursunoni, suna ɗora alhakin duk abin da yake faruwa akan Benjamin Netanyahu. Wannan zanga-zanga ta biyo bayan samun waɗancan gawawwaki kamar da muka gaya muku, wanda hakan yake nuni da tasirin wato fursunoni da suke hannun Hamas a cikin wannan yaƙi. Duk da yake Isra'ila tana ganin za ta iya kawo ƙarshen Falasɗina ko tana iya kawo ƙarshen yaƙin ta ko kuɓutar da waɗannan fursunoni ba tare da an tattauna ko an zauna a teburin shawara. Tare da su kuma Hamas sun jajirce akan ba zai taɓa yiwuwa a saki wani fursuna ba sai akan teburin shawara. Yin amfani da ƙarfi babu abin da zai bayi gare shi sai asarar rayukan waɗannan fursunoni. Samun waɗannan mutane shida amsa ce daga cikin amsoshin da Hamas suke yawan baiwa Isra'ila, kuma suna alaƙanta mutuwar waɗannan mutane da hare-haren da Isra'ila take kaiwa kan Falasɗinawa. Abin da zai tabbatar maka da haka shine a lokacin da wani daga cikin dakarun Al-Qassam ya fusata, ko kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka wakilta domin gadin fursunoni daga ma kowace bataliya yake, ya buɗewa wasu wuta har ta kai ga wasu sun halaka, an raunata wasu. Wanda sun faɗi dalili cewa wannan ba karantarwar su bace, ya saɓa karantarwa addinin su da tsarin da suke a kai, kuma za su yi bincike kamar da Abu Ubaida ya shelanta hakan. Kuma daga baya binciken nasu ya tabbatar da cewa eh fa wannan mutum ya aikata haka ne saboda ciwon damuwa da ya kamu da shi sakamakon yaransa ƙanana da labari ya zo masa cewa sojojin Isra'ila sun halaka. Fito da wannan labarin dalili ne akan cewa waɗanda suke mutuwa ba ta wannan hanyar ba su suka fi yawa, ma'ana wannan Ba su suke kashe waɗancan ba, sojojin Isra'ila su suke kashe kayansu da hannunsu ta dalilin miyagun harare. Domin inda a ce su suke kashe su, to da ba su sanar da wancan ba. Da sai su yi shiru, ba su fito sun sanar da wancan abu da ya faru ba, saboda sun san su suke kashewa, ko kuma su fito da shi a matsayin labarin sun kashe su saboda martani ga kashe 'yan uwansu ko wani abu haka makamancin haka. To saboda haka Isra'ila suna hari mai kan uwa da wabi, kuma duk ƙoƙarin da dakarun Hamas sukan yi dan ganin sun kuɓutar da wayannan fursunoni, amma ƙarshe dai wani lokacin sai harin ya ritsa da su sun halaka su. Domin tabbatarwa da Isra'ila hakikanin halin da fursunonin yaƙin suke ciki, har yanzu akwai fursunoni da yawa waɗanda suke hannunsu, waɗanda akwai damar a sake su a kuɓutar da su ta hanyar tattaunawa da a yi maslaha. Isra'ila ta janye daga kan harin da take na kisan kiyashi akan Falasɗinawa. Hamas ɗin sun saki wani bidiyo wanda a cikinsa aka ga fursunonin yaƙi na Isra'ila maza da mata suna faɗin sunayensu tare da garuruwansu, suna kira da aka musu ɗauki. Wannan maganganun su kusan tsokaci ne kamar da suka sanar a farkon bidiyon. A ƙarshen sa kuma suka sanar cewa a jira su za su saka cikakken saƙon waɗannan fursunoni.
24 מתל אביב.
קוראים לי אורי דנינו, אני בן 25 מירושלים. שמי אלמוג סרוסי, בן 27 מרעננה.
שמי דובנוב אלכסנדר, בן 32 מאשקלון.
שמי כרמל גת, בת 39 מבארי.
My name is Hersh Goldberg Polin. I was born in Berkeley, California, and I currently live in Jerusalem, Israel.
To ‘yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan wannan saƙo da ainihin sojojin Isra'ila suka saki, wanda ya zo a daidai lokacin da ake wannan zanga-zanga, ba shakka wannan zai ƙara ƙarfafar wato gwamnatin Netanyahu da ta san mecece mafita, kuma zai ja hankali na iyayen gidanta domin samar da mafita, domin ko wannan zanga-zanga tana iya bayuwa ga abu mara kyau. Abubuwa da yawa suna iya faruwa a cikin gwamnatin Netanyahu sakamakon wannan zanga-zanga, wanda ƙarshen sakamakonsa shine kifar da gwamnatin ya so ko yaƙi, domin kaɗan daga cikin hatsarin zanga-zanga kenan. Muhimmin abu na gaba da za mu tattauna akai shine wani mummunan kisa da dakarun Alƙasam suka yi wa sojojin Isra'ila, inda suka shirya musu wani kwanton ɓauna mai hatsari a cikin wani katafaren gini. Wani ya faru a sansanin Jenin a unguwar Damsh, inda sojojin Isra'ila suka nufaci wani gini wanda ba san cewa akwai dakaru na Alƙasam a ciki masu yawa ba, suka kai kansu cikin wannan gida. Sai dai tun gabanin su ƙaraso wannan gidan, tuni dakarun Alƙasam ɗin sun ɗana bama-bamai a hanyar su. Bayan sun shigo gidan, suna shiga suka tada musu da bama-bamai, inda take a nan waɗanda bam ya tashi da su suka mutu, sauran kuma suka fara, wato wanda ke ƙoƙarin guduwa na ƙoƙarin guduwa, waɗanda kuma ke ƙoƙarin kare kai na ƙoƙarin kare kai. Kwatsam sai dakarun Alƙasam suka bayyana a gare su, suka musu fitan fatalwa, suka fara buɗe musu wuta dama da hagu ta ko'ina, inda suka kashe mafi yawan waɗannan sojoji tare da raunata wasu, sannan suka fice suka bar wajen. An ga wani jirgi na mai saukar ungulu na sojoji na Isra'ila ya sauka domin ɗebe gawawwaki tare da kwashe ainihin waɗanda aka raunata. Wannan hari ne da suka kai kuma ya yi nasara a jiya-jiyan nan. Neman abu na gaba shine harin Tarqumiya, harin da ya ɗauki hankalin Isra'ila da su kansu Falasɗinawa, inda wani daga cikin mayaƙan Shuhada'ul Aqsa, bataliyar Shuhada'ul Aqsa daga cikin Hamas, ya nuna wata irin jarumta wacce kusan tana cikin ɗaya ɗayan jarumta da ba a fiye ganin irinsu ba. Wannan harin shi suke kira da suna harin Tarqumiya. Ina ne Tarqumiya? Tarqumiya iyaka ce da ta raba tsakanin wato yammacin gaɓar tekun Jordan da zirin Gaza da kuma Isra'ila. Iyaka ce da ake shigar da kayayyakin kasuwanci tsakanin waɗannan yankuna guda uku. Ana wucewa da kayayyaki a shigar da su cikin wato zirin Gaza daga Tarqumiya, ko daga Tarqumiya zuwa zirin Gaza, ko daga nan zuwa cikin Isra'ila tun asali. Sai dai gurin tun ba yanzu ba dai dama da ya sha samun 'yar hatsaniya tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, duk da yake yana da cikakken tsaro. To akan ɗaya daga cikin manyan tituna waɗanda suke kan wannan iyaka ne aka aiwatar da wannan hari wanda ya nasara. Wata motar 'yan sanda ko wasu motocin 'yan sanda guda biyu waɗanda suke tafiya akan wannan titi sun gamu da wato bin sawu daga wasu daga cikin dakaru na Shuhada Ul-Aqsa. Suna cikin mota, su ma suna bin su ba tare da sun san cewa Falasɗinawa ba ne ba. A daidai gurin da ake kira da mararrabar Tarqumiya da Izna, wanda shi wanda ya aiwatar da kisan ga waɗannan sojoji ɗan garin Izna ne. A daidai wannan mararrabar ne aka buɗe musu wuta, inda aka dinga harbin waɗannan motoci na 'yan sanda, wanda take anan aka halaka guda uku daga ciki. Bayan nan wanda ya kai farmakin ya wuce abinsa lami lafiya ba tare da ainihin wato ko an gane shi ba. Dandanan sojojin Isra'ila da 'yan sandanta suka mamaye wajen, inda suka sami waɗannan motoci waɗanda harin ya ritsa da su, wanda harin ya bayi ga kashe wato mutum uku daga cikin 'yan sandan gurin. Ba su ambaci waɗanda aka raunata ba, amma dai manya-manyan jarumai na 'yan sanda sun shiga barzahu sakamakon wannan hari da aka kai akan waɗannan motoci. Dandanan ministan tsaron ƙasa Itamar Ben Gvir ya halarci wajen tare da fago na rundunar 'yan sanda domin ganin me ya faru a wajen. Ba tare ɓata lokaci ba ya babbaza tsaro a ko'ina, ya yi umarni da a rufe kowace irin mashiga da kowace irin hanya domin yin bincike a tabbatar da waye aiwatar da wannan abu. Sai ba su ci nasarar ganin waye aikata ba. Sai dai ba sabon kwakwafi da wasu jami'an tsaro na Isra'ila suka yi, sun bi sawun shi wanda ya aikata wannan aiki na musamman. Bayan tafiyar kilomita 20 suka cin masa ya ɓuya a cikin wani gini wanda aka ƙauracewa, wanda mazauna gurin sun yi gudun hijira sun bar wannan yanki. To daga nan gurin suka fara musayar wuta tsakaninsu da shi wannan mayaƙi na Hamas. Bayan kimanin awa 2 suna wasu musayar wuta su da shi, ƙarshe ya yi shahada a hannunsu, ma'ana ya halaka, suka ci nasarar kashe shi bayan sun yi ba ta kashi da shi wannan mayaƙi. Hakikanin gaskiya abin da wannan mayaƙi ya ɗauki hankalin Falasɗinawa ƙwarai da gaske, inda suke ta girmama sha'aninsa. Kafafen yaɗa labaran Hamas duk sun yaɗa labarin abin da ya aikata tare da girmama shi game da siffanta shi da jarumta. Kamar yadda suka sanar da wato saƙon wato bataliyar da yake cikinta, wato Shahidan Ƙudus, inda suka fitar da sanarwa game da abin da ya yi kamar haka. Suke cewa ya zartar da martani ga ta'addancin 'yan mamaya wanda Shahidan Ƙudus suke yi, ma'ana martanin da su Shahidan Ƙudus suke yi akan sojojin Isra'ila a safiyar ranar Lahadi 28 ga watan Safar 1446, wanda ya zo da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 9 shekara 2024, Shahidan Ƙudus sun zartar da aikin jarumta inda suka kai hari kan wata motar 'yan sandan Yahudawa Sihiyoniya akan iyakar Tarkumiya a yammacin birnin Khalil, wanda hakan ya bayi ga kashe 'yan sandan Sihiyoniya mutum uku. Sannan ya bar wajen lami lafiya kafin a gano shi waye, ma'ana daidai lokacin da suka zo suke ta gudanar da bincike ya ci nasarar barin gurin ba tare sun gane cewa ba Falistine ba ne shi. Suka ce wannan mujahidi, wannan jarumi shine shahidi jarumi Muhannad bin Muhammad As-Saud. Kada mu zaci cewa Muhannad ana nufin Muhammad, ba Muhammad Muhammad ba ne ba, a'a Muhannad ne. In an ce Muhannad kamar ɗaya ne daga cikin sunayen da Laraba suka shahara da sawa, amma ɗaya ne daga cikin sunayen takobi. Ɗaya ne daga cikin sunayen takobi. Kun san takobi a Larabci tana da suna sama da sunaye 100, kamar da zaki yana da sunaye birjik, soyayya tana da suna sama da 60. Duka waɗannan sunayen in ka duba dalilin su shine wato girman sha'anin wannan abu. Laraba sun kasance idan abu yana da daraja a wajen su sosai, yana da hatsari, sukan ba shi suna birjik, kamar da Allama Ibn Qayyim ya bayyana a littafin Rawdatul Muhibbin. Dan haka daga cikin sunayen takobi akwai Muhannad, wato ana nufin kamar wato takobin Indiya, daga Alhindu ne, Muhannad ai almasnu'u min alhind, wato masnu'ul hindi, takobin Indiya. Kasancewar Indiya suna da wasu takobbai wato waɗanda suke da hatsari sosai, kuma Laraba suna siyan su, suna ji da su ƙwarai a filin daga. To sukan sa mutum suna Muhannad, ma'ana takobin Indiya, saboda jarumtarsa ko sa rai da suna sa ran ya zama jarumi. Kamar da sukan sa suna irin su Sakhar, ana nufin kurman dutse, dan ya zama jarumi. Kamar yadda sukan sa mutum sunaye na zaki irin su Usama, irin su Layth, irin su Haidara, irin su da dai sauran sunaye waɗanda ake sa, irin su Abbas, duk sunayen zaki ne. Laraba sukan sa ‘'ya'yansu dan su zama jarumai, su sa ‘'ya'yansu sunayen damisa, sunayen zakuna, sunayen takubba, sunayen duwatsu da sauransu, saboda shi namiji ɗabi'arsa abu ne mai kaushi, mai jarumta, kuma suna na tasiri akan ɗan adam. Ba sa sa ‘'ya'yansu suna na ragwantaka, kamar yadda mata kuma sai su sa musu suna waɗanda suke da nu'uma, suke da lin, suke da wani nau'i na gwalangwaso waɗannan sunayen ɗabi'un wasu abubuwa, kamar sunayen furanni haka, irin su Zainab, sunan wata itaciya ce da take da kyan gani, take da ƙyanshi, da haka in ka so kana iya fassara sunan Zainab da kyakkyawa mai ƙamshi. Irin su Aisha suna nufin rayayya, wato wacce sunanta yake da alaƙa da rayuwa. Irin su wato Khadija, ita kuma Khadija bakwai ne take nufi, sun sa sunan dan ita bakwai ne, akwai hikima game da sa wannan sunan, kasancewar bakwai ne premature, wato wanda aka haifa bai isa haihuwa ba, shine bakwaini. To in an sa mace Khadija, ma'anar ɗinsa shine Khadij, ana nufin bakwaini. Sukan sa 'ya'yansu mata saboda sa ran ta tsawon kwana, saboda babu mai wanda ya tsallake me ake cewa da Hausa hatsari, ya tsallake narrow escape dai, wato irin wato bakwaini wanda aka haifa bai isa haihuwa ba, aka je aka rene shi ko a kwalba, ƙarshe dai ya tsallake wannan hatsarin ya zama ɗan adam.
To kaga Laraba sukan sa ya wato S wannan sunan ana sa ran ta tsawon kwana, kamar da sukan sa Fatima ana nufin wacce take yaye. Sai ka rasa me hikimar sa mace suna Fatima, ana sa ran ta haihu da yawa ne, kasancewar wacce take yaye ta haifa ta yaye, ta reni wancan ta yaye. Duka sunaye ne da suke sawa ƴaƴayensu mata saboda suna da alaƙa da ɗabi'u na mata ɗin, yayin da suke sa mazajen su sunaye na jarumta saboda su me wato waɗannan abubuwan suna da ɗabi'u na jarumta irin su zakuna, takubba da sauransu, don sa ran ƴaƴan su zama haka. Wannan kuma fiƙihu ne mai girma, kasancewar suna yana tasiri ƙwarai akan ɗan adam. Ko mu a yanzu a mutane zaka iya gane masu hali kaza suna iya yin tasiri, ɗabi'unsu za ka kusan iri ɗaya, suna da halaye iri ɗaya wani lokacin. Ko in an samu sunan wani mutum zakakuri sai ga suna da ɗabi'u wani lokacin irin na wannan mutumin. Kamar da za ka ji ana siffanta mai suna Aliyu da jarumta galibi, mai suna Umar zaka ana siffanta shi da jarumta da son a yi gaskiya da kaifin tunani da sauransu, mai suna Uthman da ana siffanta shi da yawan kyauta da sauransu da kunya. Duka haka dai zaka samu sunaye suna tasiri akan mutum. Ala halin wannan jarumi na saraya wato Shuhada ul Aqsa sunansa Muhannad, Muhannad mai dalun a ƙarshe, tsakiyar nun nun ne, Muhannad ibn Muhammad As-Su'ud, wato Muhannad dan Muhammad kuma As-Su'ud. A wannan shine ya aikata wannan bajinta kamar yadda suka saka hoton sa. Ala halin a cikin wannan sako suna yaba masa, suna kuzuzuta shi da cewa abin da ya wato jarumta ce, suka faɗi sunansa suka ce shahidi jarumi Muhannad bin Muhammad As-Su'ud ko Muhannad Muhammad As-Su'ud ya zo ne daga birnin wato garin Izna. Sannan suka ci gaba da cewa shahidan Qudus yayin da suke sanar da cewa su ne da alhaki kan wannan hari na jarumta suna tabbatar da abubuwa kamar haka. Abu na farko, wannan ya zo ne a matsayin martani kan jinin shahidai tare da martani ga kisan kiyashin da 'yan Sihiyoniya ke yi a zirin Gaza da laifukan yaƙin 'yan mamaya a yammacin gabar tekun Jordan da keta alfarmar masallacin Aqsa bisa jagorancin Ben Gvir, Itamar Ben Gvir. Wannan gabar yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu yi ƙarin bayani a kanta. Za mu ga cewa wannan mayaƙi da ya kai wannan farmaki ya kai farmaki ne a cikin mota, ko bayan Isra'ila sun biyo shi da kimanin kilomita 20 sun samu mutum ɗaya ne. Shi shi kaɗai ya aikata abin da za ka zaci mutum da yawa ne, shi ɗaya ne a motar kuma shi ne wancan harbi ya kuma silale ba tare da an gan shi ba. Wannan wani salon harin kwanton ɓauna ne sabo da suka shigo da shi cikin wannan yaƙi, in ma suna yin sa a baya to dai sun yawaita shi a waɗannan kwanakin. A watan da ya gabata akwai wani bidiyo, ban sani ba ko mun samu kushi a group, inda wani daga cikin mayaƙan Falasɗinawa ya shiga har cikin Isra'ila, wasu daga ciki suka shiga cikin har cikin Isra'ila a mota. Masu mai tuka motar daban, mai kuma kai farmakin daban, inda shi ma makamancin wannan akan titi suka sha gaban wata mota suka harbe wani ƙwararren sojan Isra'ila. Ina zaton mun saka muku wannan bidiyo a cikin group inda suka halaka shi har lahira sannan suka fice abinsu. Duk wanda suka kashe suna da muhimmanci a wajen Isra'ila, ba wai gama garin mutane suke kashewa daga cikin sojojinsu ba. Shi yasa hatta lokacin da suke kai farmaki a cikin garuruwansu, ma'ana a cikin Gaza ɗin, za ka suna zaɓar sojojin da suke kashewa ne. Suna amfani da wato ilimi ne sosai da sosai wajen zaɓarwa, kada su yi amfani a asarar makamansu, kasancewa suna takaitaccen guri, duk da su suke ƙera makamai amma dai a tsare suke a inda suke. Da haka ba sa wasa da makamansu suna asararsa a banza, suna zaɓar waɗanda kashe su zai taɓa Isra'ila, zai karya lagon tsaronta sama da waɗanda ƙasa da haka. Shi sa lokacin sun kashe kwamandojin suna iya ƙyale sauran su sha da ƙafarsu. Wannan kaɗan ne daga salon da suka ɗauka, sai kuma kutsa cikin Isra'ila, wanda wancan na farkon da ya faru a watan da ya gabata a cikin Isra'ila ya faru kuma ya fice guraren da ta mamaya, shi ma kuma wannan ɗin da kusan haka ne, domin yankunan da ta mamaya ne, domin wannan yanki gaba ɗaya kusan Isra'ila tana mamaye da shi. Na biyu za mu ga yayin kai wannan hari sun ce dalilin wannan martani daga ciki akwai wato martani ga kisan kiyashin da ake wa Falasɗinawa a zirin Gaza da yammacin gabar tekun Jordan da kuma keta alfar masallaci na Qudus, masallacin Aqsa da Itamar Ben Gvir, ministan tsaro na Isra'ila. Wace irin keta alfarma ce? Shine a satin da ya gabata mun so mu muku shiri akai, Allah bai ba mu iko ba, ba mu samu dama ba. Shine yanda wasu bidiyoyi suka fito cewa wato shi Ben Gvir ya kutsa cikin masallacin Qudus inda suka gabatar da sallar Talmud, wata sallah ce ta Yahudawa. Bayan nan gurin kuma yayi maganganu marasa daɗi cewa zai gina wajen bautar wato kamar cocin Yahudawa a cikin masallacin Aqsa, wato cikin tsakiyar inda nan ne musulmai suke bauta, zai je shi ma ya samar da cocin Yahudawa, wato majami'a. Kun san akwai guraren bautar Kiristoci waɗanda da na Yahudu da Allah ambata ce wala dafa wallahi nasa ba'dhum bi ba'din, ya ce la huddimat sawami'u wa bi'un. As-sawami' gurin bautar wato ruhbanawa, sai kuma biya gurin majami'ai na Kiristoci, sai kuma salawat wanda aka kira shi da wajen bautar Yahudu inda suke sallar Talmud din kenan.
Sai kuma Allah ya ce wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira, da masallatai waɗanda ake ambatan Allah da yawa a ciki. Ala ayi halin Allah na tsare mutane ya hana su yaƙar juna, ba dan Allah na kaɗe fitina daga mutane ba da an yaƙi juna ya ƙadda za a rusa cocina, a rusa wajen bautar Yahuda, a rusa na musulmai, amma dai Allah yana taƙaita fitintunu a cikin duniya. Wannan shine ma'anar walaula dafa'ullahi nasa ba'dhum ba'd ila akhir. Ala ayi halin Ben Gvir ya yi iƙirarin gina wajen bautar Yahudawa a cikin masallacin Aqsa, wanda ya yi waɗannan maganganu ne bayan kusan sati 2 da yin waccan ziyara da wancan abu da ya aikata, inda ya ce ai dole ne a yi adalci, kowa yana da yancin ya bauta, a yi samu musawa tsakanin musulmai da kiristoci da Yahudawa, yanda musulmai suke bauta a gurin su ma a ba su dama. Wanda ko Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kasanta ta ba musulmai janibin masallacin Qudus, ta ba su izini a matsayin masallacin su shiga su yi bauta, amma kuma yau yana so ya juya abin zuwa ga wata fuska ta daban wanda hakan zai tayar da fitina ne. Ya fuskanci martani da suka sosai daga wajen wato Falasɗinawa har da ma wasu daga cikin Yahudawa ɗin. To banda wannan kuma ma Ben Gvir ɗin ya fito ya yi wata magana. Da haka suka ce wannan martani ne game da irin waɗancan abubuwan da suka aikata. Kaga akwai jan kunnen Isra'ila akan ta kiyaye wancan masallaci, yin ɓanna a cikin masallacin da ƙoƙarin ƙwace shi ko gina wajen bautar Yahudu yana nufin yaƙin zai ƙara ɗaukar zafi, domin daga cikin manufofin yaƙin Falasɗina akwai kare wancan waje. To kuma ma dai Ben Gvir ɗin ya fito ya yi magana game da wannan hari da suka kai, musamman bayan bayyana fursunonin yaƙi guda shida da aka gano gawawakinsu, da kuma wannan hari da aka yi a yankin Khalil wanda wancan mai suna Muhannad ya kai a mararrabar Izna, wato garinsu da birnin Tarkumiya. To ya fito yana maganganu inda ya kamanta Falasɗina da dabbobi, ya faɗa abin da ya faɗa cikin fushi game da abin da suka aikata. Nan gurin fa suka nuna ba za su lamunta ba, inda kafafen labaran Hamas suka yi masa zazzafan martani da cewa abin da suke aikata na kisan kiyashi a Gaza da kisan kare dangi da duk abin da suke na keta alfarmar masallaci na Qudus shine hakikanin aikin dabbanci da sauran maganganu waɗanda suka faɗa na martani ga wato Ben Gvir, minista na tsaro na Isra'ila. Bari mu ƙarasa karanta saƙon shahidan Qudus inda suka ce abu na biyu shine bataliyar shahidan Qudus suna tabbatar da cewa mayakanta da ke yammacin gaɓar tekun Jordan suna jiran ko ta kwana, sun ci ɗamara, za su bi 'yan mamaya a duk inda suke, duk inda suka shiga lungu da saƙo, har sai sun fatattake su, sun kore su da izinin Allah. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine saƙon da shaidan Qudus suka saki bayan wancan hari na yankin Khalil a mararrabar Tarqumiya da ainihin wato yammacin gabar tekun Jordan. Hakikanin gaskiya yaƙin Gaza yana zuwa da abubuwa masu ban mamaki ga Isra'ila, duk da ke ana ɓoyewa mutane ba a fito da hakikanin abubuwan da suke faruwa. Wannan kaɗai ya ishe ku misali, ya isa ya tabbatar muku da abubuwan da muke gaya muku akasin abin da kuke gani a wasu kafofin yaɗa labarai. Baya ga haka akwai wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suka shafi wasu daga cikin har-haren da suka kai, kamar wani bidiyo da suka saka na yadda suka harbe wasu sojojin Isra'ila guda uku inda suka saita su daga nesa, waɗanda ba za mu samu damar saka muku su ba saboda muna son takaita saka irin waɗannan bidiyoyi. Insha Allahu ta'ala za mu saka muku su a cikin group ku kalla. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.